Ke haka ne an kawo miki abinci kin ƙi ci, in ba za ki ci ba ki tashi mu tafi da Allah, ina da aiki a gabana. A'a.
Ba zan ci abincin ba na ce, abinci sai ka ce na dabbobi kake so na ci, kai saboda me baka cinye naka ba? Ai ba wannan hotel ɗin na ce ka kawo ni ba, mu ci abincin.
Kai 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 kai, wannan abincin ne kuma na dabbobi? In kashe kuɗi in sa a kawo abinci mai kyau sannan ki ce kamar na dabbobi? Lalle ke wannan sai a hankali wallahi.
Kamar na dabbobi ne mana, ai akwai abinci mai kyau ka sa a kawo mana wannan abincin. Ni gaskiya ba zan iya ci ba. In ba za ka tashi mu tafi ba, ka ci naka mu tafi.
Ke, ni fa tsaya ki ji fa. Ni daman can ba wani tsakani da Allah nake son ki ba fa. To ni gwanda in fito in faɗa miki gaskiya, ba wani tsakani da Allah nake son ki ba saboda halayenki.
Eh, ai na san halinka, daman na san halinka ai. Duk lokacin da aka ce ka fidda kuɗi a jikinka za a sai wani abu, sai ka ki fiddawa. Sai kai ka dinga soyayya ba ka kashe kuɗi, abin da ba zai taɓa yiwu ba. Yayi, daman ni ɗin ma ba wani son ka nake ba, ka kalle ka baƙi mummuna.
Na ji ni baƙi mummuna ne, saboda ban saya miki abinci kin ci ba, dole ki ce mun baƙi mummuna.
Matsiyaci, baƙi mummuna kawai, me ma za a yi da kai? Allah ya kiyaye.
Amma wai ke kina zuwa Islamiyya kuwa? Na ga abubuwan da kike faɗa wanda suke fitowa daga bakinki kamar wacce ba ta taɓa zuwa Islamiyya ba.
Ina zuwa Islamiyya mana, ai komai na faɗa kai ka jawo. Ka kwaso ni daga gida ka zo ka zuba ni a wajen nan. Dole na faɗi haka.
Eh na ji, amma duk da abin da na miki a Islamiyyan ku ba a faɗa miki zagin halittan Allah ba kyau ba, zagin mutum ba kyau ba, ko ba ki karanta hadisai ba ne? Akwai hadisai da dama zagin mutum ba kyau, amma na ga ke kamar ba ki amfani da su, ba shi da amfani, ba kyau.
Eh haka ne, a Islamiyyar mu akan faɗa mana zagin mutum ba kyau, fasikanci ne. Kuma kai ka jawo hakan saboda baka faɗa min gaskiya ba, ka faɗi abin da ba gaskiya ba, shi yasa ni ma ban san lokacin da na faɗa maka hakan ba.
Eh gaskiya haka ne, ni ma ban faɗi gaskiya ba. Gaskiya ba ni da ko sisi a aljihuna, shi ya sa na je wajen Sani mai shayi ya ba ni jaka 2 na ce mu zo nan mu ci abinci. Ba ni da kuɗin da za mu je wancan hotel ɗin. Kuma ni ba na so ki tambaye abu in ce miki ba ni da shi.
To ka ga ai abun da ka yin bai dace ba hakan. Bai kamata muna soyayya ka dinga sako ƙarya a ciki ba. In baka da shi baka da shi. Duk lokacin da na tambaye ka abu ko kana da shi inda za ka tauye kanka, ka nuna gashi gashi ka faɗi gaskiya ko ni ma sai in taimaka ma, amma baka da shi ka ce min kana da shi mu je, ni kuma na ƙyale nawa a gida. Hakan bai kamata ba, da Allah ka daina.
Gaskiya na gode, gaskiya na gode. Na daina in sha Allah na daina. In ba ni da shi zan ce miki ba ni da shi, in ina da shi in ce ina da kaɗan gashi nan. Haka ne gaskiya, na daina ƙarya a soyayya in sha Allah na daina, na gode. Ba zan sake yi ba. Ashe ba ta da amfani, tana kawo masifa da faɗa tsakanin masoya yayin da aka gane ba gaskiya kake yi ba. Sai ta kawo muku matsala, ta haddasa muku bala'i. Ko ba ka da shi a ce sai ka yi.
Yawwa ko kai fa, ai hakan ya fi. Duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya in sha Allah ba za ka ci baya ba, amma duk abin da za ka yi ba ka gaskiya, to ko a lokacin ka ci gaba akwai lokacin da za a gano ka ba gaskiya kake ba. Ka ga duk abubuwan da kake mun na baya sai nake tunanin kamar ma ba gaskiyan kake mun ba. Amma yanzu tun da ka ce ka daina, shi kenan ba matsala. Yanzu za ka iya tashi mu tafi gida mu je mu ɗauko kuɗi sai mu tafi inda za mu ci abincin. Amma wannan ai abincin dabbobi ne.
Gaskiya na gode, na gode, na gode sosai da sosai. Ni na ɗauka ma in kin gane gaskiya za ki guje ni, ki ƙyale ni gaba ɗaya. Gaskiya na gode. Kai, gaskiya mutum in zai yi soyayya ya yi gaskiya.
Gaskiya, in ba ka yin gaskiya a koma mene ne sai ka taɓe. To yayi kyau, tashi mu tafi.